Ga maganin duhu, ga maganin shiga hauma-hauma, ga maganin shiga wayo-wayo ko abin da ya kama da haka. Ya ce mu yi riko da Alkur'ani da su Ahlul Bait. Su ne abin da manzan Allah ya bar mana. Su ne wanda manzan Allah ya ce kwatankwacin iyalan gidana a cikinku kamar kwatankwacin jirgin Annabi Nuhu. Wanda ya shiga wannan jirgin, man rakibaha naja wa man takallafa anha garika. Wanda ya shiga wannan jirgin shine ya tsira, wanda ko ya ƙi shiga to shi ya halaka. To yau musulmi a wannan ƙasa, na san ba sai an yi wani dogon bayani ba. Kowa yau yana ji a jika, ko ba a ji a jika? Eh, tambaya nake, ana ji a jika? Akwai kuɗi a juhu? Eh, akwai kuɗi a juhu? An kai kuɗi banki ko? Kowa yau yana ji a jika saboda wannan ja'iri, wannan azzalimi, wannan fir'auna. Wannan kuma kamar yadda muke bayani, alhaki ne na wannan bawan Allah, Maulana Said Ibrahim Yakubu El-Zakzaky. Addu'ansa ne Allah ya karɓa, da addu'an raunanan marayu, yara da mata da suka rinka yi bayan ta'addanci da ya na kisan gilla da ya a Zaria, wanda al'umman gari suka dinga murna, aka dinga goyon baya, ko ba a yi haka ba? Har ma aka samu wawayen malamai suka rinka walimomi a garuka, an kashe 'yan Shi'a, ba Shi'a ba kayanta. Suna cewa ba Shi'a ba kayanta. Sojoji na faɗin haka, su ma gauga'un malamai ulama usu'i suna faɗin haka, har ma suna cewa ko da wannan Buhari bai yi komai ba, ko da wannan aiki ya musu, wannan aiki kawai ya musu na kashe 'yan Shi'a, to su ya biya musu buƙata. Yanzu tambaya, za su faɗi wannan yanzu? Wanda suka dinga walimomin nan yanzu me yasa ba sa walima? Da ba sun ce Buhari waliyi ba ne? To gashi ya nuna musu irin walittaka ɗinsa, irin walittaka irin nasu na shedanci, na zalunci. Gashi na an waye gari babu wani a ƙasan nan da yake cikin kwanciyar hankali, har su masu mulki din. Haka ne ko ba haka ba? Har su maluman da suka dinga murna an kashe 'yan Shi'a, yau suna cikin kwanciyar hankali? Shiga social media ka ga yadda suke ta maganganu, sun fi kowa ma tashin hankali, sun fi kowa tashin hankali, shiga cikin musiba. Mu da aka kashe 'yan uwanmu maza da mata, manya da ƙanana, aka musguna mana, aka takura mana, suka yi dariya. Har ma a wancan lokacin idan an ga ɗan uwa sai a ce ga Burutai nan, ko ba haka ba? Eh, yanzu kuma sai mu ce musu ga Buhari nan, ko ba mu ce musu ga Buhari nan ba? Sai mu yi musu dariya. To amma addini muke yi, muna tausayin al'ummar Najeriya. Mun san wayancan ulama usu'i ne, mugayen malamai ne suka ruɗi sauran al'umma ɗin, wanda yanzu an bar wayannan malaman daga mai cewa a yi sak sai wanda yake cewa a yi wanda ba sak ba, ko ba haka ake ciki ba? Yanzu ana ta hauma hauma. An waye gari yanzu wayannan ulama usu, mugayen malaman nan wanda suka dinga murna, yanzu sun komo suna sukan junansu. Allah ya farraka su, wannan na sukan wannan, masu cewa a yi sak suna sukan wanda ba su cewa a yi sak. Haka an waye gari yanzu birni da ƙauye in ka shiga za ka ga abin da ke gudana kenan. Daman Allah Ta'ala ba azzalimi ba ne. To sai gashi ba a je ko ina ba, Allah ya nuna wa 'yan musulman Najeriya aya wanda ya kamata duk mai hankali ya hankalta.
Duk mai hankali ya kamata ya hankalta, ya san cewa lalle Malam Ibrahim Yakubu Zakzaky waliyin Allah ne, kuma abin da yake magana yake kira a kai, to nan ne fa gaskiyan take. Duk zagayen da za a yi, duk kewayen da za a yi, duk tawilin da za a yi, to ba mu da wani mafita a wannan duniya idan ba mu komo mu yi riko zuwa ga abin da manzan Allah ya bar mana wasiya a kai ba, shine riko da Alkur'ani da Ahlul Bait. Musulunci kadai shine zai fitar da mu daga wannan hali da ake ciki. Duk wani abu ba musulunci ba, to za mu ce ala fil fitnati saqatu, za a sake koma gidan jiya ne cikin fitina. Musulunci ne kawai Allah ya ba mu garanti cewa an mun yi riko da musulunci, to ba yadda za a yi kafirai su salladu a kanmu. Allah zai ba mu zaman lafiya da kwanciyar hankali da walwalan arziki. Amma matuƙar ba a yi musu ba musulunci ba, to mu sani cewa fa ba ta sake zani ba. Wannan kuma shine abin da malam yake ƙoƙarin farkar da musulmin ƙasar nan, malamai da almajirai, cewa a matsayinmu na musulmi, manzan Allah da ya zo ya isar da saƙon Allah bai bar duniyan nan ba sanda ya ce mana to ga maganin ɓata, ga maganin duhu, ga maganin hauma-hauma, shine riko da Alƙur'ani da Ahlul Bait. Wanda abun bakin ciki, duk da wannan yanayi da ake ciki, har ya kama a kudancin ƙasar nan da an soma fasa-fashen bankuna, nan ma an soma jefa-jefan wa'insu bankuna. Na san inda na fito ma akwai bankin da wata ta shiga ta tuɓe tsirara ne, cewa an ba a ba ta kuɗinta ba to lalle da makamantansu. Mutane ana cikin yunwa, kai da kuɗinka an hana ka, abinci ya yi tsada, komai ya yi tsada, rayuwa ta yi tsada, ana so mutane su rinka mutuwa ne a tsaye. Yanzu ɗazun nan a Kefi, wani ɗan uwa an ce har an yi aiki da shi, ya yi alola, ba wani damuwa, kawai aka ga kawai ya faɗi ya mutu. Musulmi ne, ya faɗi ya mutu. Mutane suna mutuwa a wannan yanayi. Sannan 'yan kidnappers ba bari suka yi ba, ko sun bar kidnapping? 'Yan banditry ba bari suka yi ba. Ana mutuwa, wanda wannan sadaukarwa na rayuka da kashe-kashe da ake yi, da an komo ne a fagen gwagwarmayan tabbatar da musulunci, da ba za a kashe mutanen da yanzu ake kashewa ba. To da haka abin da muke kira, wanda kuma shine abin da maulanmu Said Ibrahim Yakubu Zakzaky yake kira wannan al'umma, shine cewa a matsayinmu na musulmi, kada rudin mai rudi ya rudar da kai. Musulunci shine mafitarmu. Kada ka ɗauka wata jam'iyya wai za ta fitar da mu daga wannan halin da ake ciki. Kada ka ɗauka wata jam'iyya ko a wadare ka a ce wai ƙuri'anka ne zai fitar da kai daga wannan yanci, wannan ƙangi. To wannan ruɗi ne. Abinda zai fitar da mu daga wannan ƙangi to shine mu komo mu ce rabbuna Allah summa staqamu. Kowannen mu ce shi ubangijinsa Allah ne, kuma ba zai bi kowa ba, Allah zai bi, dokokin Allah zai bi. A matsayinmu na musulmi, dokan Allah kaɗai za mu bi. Alabashi mu tsaya nan mu ga me zai biyo baya. Ko akwai wanda ya isa ya hana mu bin Allah? Idan dai har musulmi sun iya wa Buhari abin da suke a farkon mulkinsa, to fa babu wani hujja da zai sa ba za a yi wa musulunci haka ba. Wannan ayoyi Allah ta'ala ya nuna mana. Kuma ko ba komai, ko yanzu ɗimuwa da su malaman nan suka shiga, wannan na sukan wancan, wannan na jefan wancan, ya isa ka gane daman su 'yan ma'abba ne.
Su abincin suke nema, sun shiga rigan addini ne suna neman abinci, ba wai addini ne damuwansu ba, ballantana al'umma ɗin. Wanda ya tsaya kai da fata, dare da rana, yana ƙoƙarin ya ga addini da al'umma sun komo sun a matsayin da Allah Ta'ala ya ba su, shine Maulana Said Ibrahim Yakubu Zakzaky, wanda muke fatan Allah Subhanahu Wata'ala ya farkar da zukatan musulmi a wannan ƙasa, mu gane cewa komo mu zuwa ga musulunci shine mafitanmu daga wannan hali da ake ciki, ba ma a wannan ƙasan ba, da ma duniya baki ɗaya. Da wannan ne nake fatan Allah ya maimaita mana irin wannan lokaci, maimaici mai yawa, shekaru masu yawa, cikin lafiya da imani da walwalan arziki. Allah kuma ya nuna mana lokacin da tsarin kafirci a wannan ƙasa za a rusa shi, a mayar da tsari na musulunci ƙarƙashin kalma ta la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah. Wa sallallahu ala Muhammadin wa alihi a tsaye na.